Sana'a dai tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karin kuma sashin ya dira unguwan Kinkinau da ke nan cikin garin Kaduna, inda muka yi kicibus da wata baiwa Allah matan aure wacce ta shahara wurin koyon sana'a da koyar da sana'ar, musamman sana'an gyaran jiki na mata, abin da ya haɗa dilka, gyaran kai, gyaran kafa da sauran abubuwan da ya ƙunshi mata. Ta mana fashin baki game da yadda aka yi ta koyi sana'ar tare da yadda take koyar da 'yan mata da matan aure sana'ar a cikin gida. Ga yadda zantawa tamu da ita ta kasance.
Sunana Murjanatu Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Hajiya Murja Makula Mata.
Malama Murja, me kike yi a wannan wuri?
Wannan wuri ne da ake yin abubuwa da yawa wa'anda suka shafi mace. In dai aka kira mace, aka ce mace sunanta mace, to duk abin da ake yi nan gaskiya ya shafe ta. Su gyaran jiki, su gyaran gashi, ƙafa, duk wani abu da ya shafi mace tun daga ɗan yatsanta zuwa kanta. To muna yin shi insha Allahu.
Ya aka yi kika koyi wannan sana'ar a matsayin ki na mata?
Gaskiya na daɗe da koya, dan ni gaskiya tun da na zo Kaduna da sana'ata na zo, da aure ya kawo ni Kaduna da sana'ata na zo. Na daɗe ina yi gaskiya, don zan kai kamar shekara 16 ina harkan gyaran jiki da gyaran gashi, sabulan wanka. Kamar kaga aka ce gyaran jiki, akwai ɓangaren dilka. Shi dilka wani abu ne da ake kwaɓawa a gyara ma amarya jikinta da uwar gida. Akwai ɓangaren wankan Sudan. Shi ma wani ɓangare ne na daban wanda ni na ƙirƙiro shi a cikin ɓangaren shirye-shirye na na kayan gyaran jiki. Akwai dukkatul wadar. Shi ma dukkatul wadar wani gyaran jiki ne na daban mai amfani sosai ga mace. Dan na san yanzu ma mata faɗar haka, duk wadda ta taɓa yi gaskiya na dawo mata da tunaninta. Eh, insha Allahu gyaran jiki ne na gaske wanda yake mai da mace tauraruwa wurin mai gidanta. Duk wanda ya san Hajiya Murjanatu Makula Mata ya san yawancin abubuwanta da kanta take ƙirƙirar su.
To bayan kin koyi sana'ar kina yi, akwai waɗansu waɗanda kike koyarwa ne sana'ar?
Gaskiya ina da su, ina da ɗalibai da dama, wasu a garina Kaduna, wasu a Katsina, wasu a Abuja. Dan idan na ce zan iya ƙiyasin ɗaliban da na koya ma sana'a, gaskiya yanzu haka zan iya lissafin sama da mutum 700 insha Allahu.
Wanda ke kika koya ma sana'a?
Na koya musu.
Kuma suna ci da kansu?
Suna ci da kansu, har ma suna taimakon wasu. Don a ƙarƙashin haka ma ina da ƙungiya da duk wasu ɗan lokuta ko shekaru haka muna haɗuwa mu tattauna ni da su ɗalibai na ɗin. Eh, ɗalibai na, saboda muna ƙaruwa da juna, muna ba juna shawarwari na gari.
Shi banda wannan magana na dilka, akwai wasu sana'o'in da yake yi ne?
Eh, akwai su. Kaga ɓangaren kayan girke-girke akwai curry, spices, jollof rice, abubuwa dai sosai akwai su da dama. Akwai sabulan wanka, akwai su man gashi kala-kala, akwai su abubuwa na gyaran ƙafa haka, akwai su turarukan wuta kaloli za su kai kala 10 ma ko su fi. Akwai manyan turaruka haka kamar su falomi, akwai su turarukan turara jiki. Wa'annan turaruka ne wanda ya kamata a ce kowace mace gaskiya ta mallake su. Ya kamata a ce in dai mace mace ce, daren duniya in ta yi wanka sai ta hau kujera ta yi duro ta turara jikinta. Abin da ya kamata kenan.
Wani matakai ake bi wurin zuwa a koyi wannan sana'ar, inda in wata ta ji tana sha'awar sana'ar, wani matakai za ta bi?
Kawai za ta zo Kinkinau ne nan, Kinkinau Primary School, gidan Hajiya Murjanatu Makula Mata, ta faɗi abin da ya kawo ta, za a ɗauko mata fom a bata. Idan aka bata fom, za ta duba ta zaɓi abin da take so. Za a gaya mata kuɗin da ake koyar da abin da ta zaɓa. In ta biya, za a yi mata training zuwa wata 1 da sati 2 an gama.
To a yanzu duk abin da mutum yake yi a rayuwa wata zubin sai ya ci karo da ƙalubale. Wasu ƙalubale kika fuskanta a hanyar koyon sana'ar nan da yanzu gashi kina cin gashin kanki?
Gaskiya akwai ƙalubale da dama. Akwai wani abu da in na tuna yakan ɗan mun yaji a cikin zuciyata, amma kawai Idan kuma na tuna halin da nake ciki yanzu, sai in ji komai ya wuce. Akwai ƙalubale da dama a cikin rayuwa. Dama sai mutum ya daure. Dama tun da Allah ya mutum musulmi, ya san dole zai haɗu da ƙalubale iri-iri. Abin da dai kawai ya kamata mu yi mu shine mutum ya sa Allah a gaban shi, ya san duk duniya ba wanda yake yi sai Allah. Shine kawai magana.
To in ka ji an yi maganan ƙalubale, to suna tafiya kafaɗa kafaɗa ne da alfanu. Daga lokacin da kika fara wannan sana'ar zuwa yanzu, wasu alfanu kika samu wanda kina alfahari da shi ta sanadiyan wannan sana'ar?
Gaskiya alhamdulillah, na gode ma Allah. Na samu alkhairai sosai a cikin sana'ata. Wa'anda na koya ma sana'a kyauta ba zan iya ƙirga su ba. Na dogara ga Allah, na dogara da sana'ata. Ina taimakon kaina har in taimaki wasu al'umma. Na gode ma Allah sosai. Don gaskiya sana'ata ta mun riga ta mun wando da zai amfani mutum. Gaskiya alhamdulillahi.
Kai tsaye ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye, shirin da mutane dubunnai suna tare da ke kai tsaye. Yaya kike ji a wannan lokacin da ga ki ga DITV cikin gidanki?
Ni dama DITV mutane na ne. Especially ma akwai wani shiri da ake yi na Murgayi Gabiya, Allah ya ji kan rai. Ina yawan kallon wannan shirin. Mu Shaƙata kenan. Da su sauransu su Gari Ya Waye, duk dai shirye-shiryensu da wani shiri da suke yi da kai ɗin kenan, Baban Yusuf Inyamuran Hausawa. Ina yawan kallon wannan shirin da kuma wani shiri da su Salanga suke da ina kallon shirye-shiryensu sosai.
Bayan mun kammala jin ta bakinta, muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan mata da matan auren da suka zo koyon sana'a a cikin gida.
Sunana Maryam. Ina koyan gyaran jiki ne da lalle haka na mata, na designing na hannu.
Kuma kin iya?
Eh, na iya sosai.
Sunana Fatima. Ina koyon kwalekca da gyaran gashi da man gashi haka.
Sunana Bilkisu Abdullahi. Turare wato humra, ina yin lalle na salatif, ina kuma yin gyaran gashi, kuma ina yin makeup watan kwalliya.
Sunana Amina. Ina koyan makeup. Ina son iya makeup kuma yinda yanzu zama yanzu sai ka iya sana'a gaskiya.
Kuma kina ganin in kika yi aure wannan sana'ar zaki iya ɗan tallafa wa mai gidanki da shi?
Insha Allahu.
Tikisa, lallai wannan babban ƙalubale ne ga sauran matan aure a cikin gida waɗanda ke zama babu sana'a. Da fatan kuma za ku jajirce ku rungumi sana'a domin kuma ku tallafa ma gidan aurenku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye.